Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
ما أطلع عليه من الغيوب.
Abinda aka tsinkayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga gaiba, wato abubuwan da suke a fake, Ubangiji madaukakin sarki ya sanar da shi.
وما يكون.
Da abinda kuma abin zai kasance wanda aka riga aka gaya masa da kuma wanda za a yi nan gaba.
والأحاديث بحر
Hadisai a cikin kamar sun zama kamar kogi ne a cikin wannan babi
في هذا الباب لا يدرك قعره.
wanda ba a riskan nan na ƙa'aru, wato zurfinsa shi wannan kogi.
ولا يدرك غمره.
Kuma ba a iya kafe wannan na gamuru yawan ruwan, wato ba za ka iya yashe shi.
وهذه المعجزة من جملة معجزاته
Wannan mu'jiza tana daga jimlar nan na mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda aka sani a bisa yanke, wato abu ne wanda yake hakiki baya buƙatar zuwa wani ya kafa hujja kai.
المعلومة على القطع. الواصل إلينا
Wanda ya sadi zuwa gare labarin ta ya sadi zuwa gare mu a bisa tawatiri ma'anawi
على التواتر لكثرة رواتها
saboda yawan masu ruwayar hadisin suna da yawa da kuma gamuwar ma'anoninta a bisa tsinkaya a bisa gaiba.
واتفاق معانيها على الاطلاع على الغيب. حدثنا الإمام أبو بكر
Imam Abubakar ya zantar mana shine Muhammad bin Walid wanda yake Fihiri.
محمد بن الوليد الفهري إجازة.
A wannan hadisin nau'in ijaza ne aka karɓa gare shi.
وقرأته على غيره.
Kuma na karɓe shi kuma ila yau a bisa wani na kuma na karanta shi wajen kira'a, kuma ɓangaren kira'a bayan ijaza ɗin.
قال أبو بكر.
Abubakar ya faɗa.
حدثنا أبو علي التستري.
Abu Ali ya zantar mana. Tustari.
حدثنا أبو عمر الهاشمي.
Abu Umar ya zantar mana Wanda yake ba Hashimi.
حدثنا اللؤلؤ.
Lu'lu'i, ka ce Lu'lu'i ya zantar mana.
حدثنا أبو داود.
Su duk waɗannan suna daga cikin masu ruwayar Sunan Abu Dawud, waɗannan guda biyu.
Na'am.
Abu Dawud ya zantar mana.
حدثنا عثمان بن أبي
Usman bin Abi Shaybata ya zantar mana.
حدثنا جرير عن الأعمش.
Jariru ya zantar mana. An karɓa ga Amashu.
عن أبي وائل.
An karɓa ga Abi Wa'il.
عن حذيفة رضي الله
An karɓa ga Huzaifata, yadda Allah ta fita gare shi.
قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما.
Kala ya ce Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikin maqamin bigire.
نعم. وما ترك شيئا يكون في مقامه.
A wannan wajen bai bar wani abu ba ya kunu fi maqami zalika, wanda zai kasance a wannan muqamin har zuwa sa kiyama, tun daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar da Annabi ya tsaya har zuwa tashin kiyama, Annabi bai bar mana komai ba sai da ya zantar mana da shi.
إلى قيام الساعة. إلا حدثه. حفظه من حفظه.
Ji shi mai ruwaya hadisin ya ce, shine Huzaifatu ya ce, wanda ya haddace ya haddace, ya kiyaye.
Na'am.
ونسيه من نسيه.
Wanda ya manta kuma ya manta abin da ya manta.
قد علمه أصحابي هؤلاء.
Sahabbai na waɗannan sun san wannan abin da nake faɗa ɗin nan.
وإنه ليكون منه شيء.
Cewa ni kaina wasu abubuwan saboda na manta, ya ce wani abu yakan kasance daga cikin wannan abin da Annabi ya faɗa sai in san shi kuma daga baya.
فأعرفه. فأذكره.
Sai in tuna shi.
كما يذكر الرجل وجه الرجل.
Kamar yadda mutum yake tunawan fuskan mutum idza gaba anhu, idan ya zama ya faku baya. Wato wani abin da aka faɗa ɗin saboda na manta, sai bayan wani ya zo ya aikata wani abin daga cikin wanda aka ce kisa za ta faru a kansa, sai kuma tuna, a ashe fa wannan fa yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am.
Kamar yadda mutum yanzu in ka san shi yayi tafiya ya nisa zaka manta shi, amma kai ina dawowa ka ga fuskar sa, sai kuma ka fara tunanin cewa a wannan wani ɗin ne da na sani.
ثم إذا رآه
Sannan idan mutum ya ga wannan mutumin kuma a rabu, sai ya san shi kuma.
ثم قال حذيفة.
Sannan Huzaifatu ya ce
ما أدري أنسي أصحابي
ya ce ban sani ba wannan abin da nake faɗa sahabbai na sun manta ko kuma sun kallafa kansu mantuwa.
أم تناسوا.
Wato wani abin saboda wasu a shiga ɗin da suke su ne suka zo suka sa suka zo suka bar su suka har suka manta.
والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم من فتنة.
Ya ce har na rantse da Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama bai bar wani jagora na fitina ba
إلا أن تنقضي الدنيا.
Har ila an taka zai duniya, har zuwa duniya ta kare.
يبلغ من معه 300.
Wanda shi wannan jagoran fitinar za a samu mutum 300 tare da shi da mafi yawa.
فصاعدا. إلا قد سماه لنا باسمه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sunansa. Duk wani wanda zai zo ya kawo fitina, jagora na fitina, wanda a bayansa ya zama yana da magoya baya kamar mutum 300, ya ce to tun daga wannan lokacin har zuwa tashin kiyama sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wane ne shi zai zo Da sunan babansa Da kuma kabilar da zai fito daga ciki, sai da Annabi ya gaya mana.
واسم أبيه. وقبيلته. وقال أبو ذر.
Abu Zarrin ya faɗa.
لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ban mu.
وما يحرك الطائر جناحيه.
Ya ce wani tsuntsu bai motsa fuka-fukansa ba A cikin sama.
في السماء. إلا ذكرنا منه.
Ilman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana menene aka fahimta daga wannan motsa fuka-fukin da aka.
وذكر أهل الصحيح.
Ahlus sahihi sun fitar Da shugabanni.
والأئمة. ما أعلم به أصحابه.
Abin da ya sanar da sahabbansa da shi irin waɗannan abubuwan a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, da kuma malamai duk sun faɗi waɗannan abubuwan.
صلى الله تعالى عليه
Wanda a manzo sallallahu alaihi wasallama ya amince su tabbata gare shi da alayensa wa sallama ya amince su kuma.
مما وعدهم به من الظهور.
Daga abin da ya musu alkawari da shi na daga bayyana A bisa abokan gabansa, wato yadda mutane za su rinjaya, sahabbansa za su rinjaya a bisa abokan gaba.
على أعدائه. وفتح مكة.
Da kuma Fatu Makka da za a Da Baitul Maqdisi.
وبيت المقدس. واليمن.
Da Yaman.
والشام.
Da Sham.
والعراق.
Da Iraq.
وظهور الأرض.
Da kuma bayyanan nan aminci.
حتى تزعن المرأة من الحيرة.
Hammace za ta zama ta tafi daga Hiratu, sunan gari ne a Kufa, ila Makka, ta har ta je Makka, ta tafi tun daga Hiratu na har ta je Kufa saboda irin amincin da za a samu a wannan lokacin.
لا تخاف إلا الله.
Ba ta jin tsoron kowa sai Allah kawai.
وأن المدينة تغزى.
Cewa Madina sannan za a yaƙe ta.
وتفتح خيبر.
Wato ma'ana za a zo a yaƙe ta. Kila wasu daga cikin malamai kamar Imamun Nawawi, shi a wajensa ya ce wannan abin bai afku ba sai dai kusan ƙarshen tashin kiyama abin zai zo. Wani kuma daga cikin malamai kamar Imamu Tilmisani, shi a wajensa ya faɗa ya ce a wannan ana nuni ne zuwa ba wai ainihin cikin ƙwarin Madinan ba ne, akwai wani gari da ake kiransa Harratu wanda dab da Madina yake. Wannan abin ya faru a lokacin Yazid bin Mu'awiya. A wannan lokacin ya je ya yaƙi garin gaba ɗaya, ‘ya'yayen sahabbai da muhajirai duk ya zama an kashe su a wannan lokaci. To wannan abin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kaga haka ne ya faru kenan, abin ya riga ya faru kenan.
وتفتح خيبر على يدي علي.
Haka na kuma za a buɗe Haibaru a bisa hannun na Sayyidina Ali.
في قد يومه.
A cikin kwanan wunin nan na gobansa, wato za a yi kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi cewa la'uɗiyar nan raya ta gada, gobe zan ba da tuta ga wanda Allah yake son sa, shi ma yake son Allah. Sai aka waye gari kowa yana tunanin wane ne shi, sai aka Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi.
وما يفتح الله على أمته
Da abin da Allah zai yi buɗe a bisa al'umma sa mina duniya, daga duniya.
ويؤتون من زهراتها.
Za a ba su kuma min zaharatiha, daga kawar duniya.
وقسمتهم كنوز كسرى.
Da kuma yadda za a raba musu taskoki na Kisra, su ne wato Farisa kenan.
وقيصر.
Da kuma Rum, za a ci su da yaƙi kuma a raba musu wannan taskokin nasu.
وما يحدث بينهم من الفتون.
Da abin da kuma zai faru gare su, su musulmai, min alfutun, na daga fitattunu da za su faru tsakanin musulmi da musulmi, a samu ana yaƙi.
والاختلاف.
Da kuma saɓani da zai zo, shine ya zama tsakanin tanafusi wajen neman mulki, wato ma'ana ya zama ana ta saɓani, ana ta yaƙi ko wani abu.
والأهواء.
Da kuma soye-soyen rai, kamar yadda za a samu su Mu'tazilawa da ahlul bid'ah ɗin nan da duk za su faru, duk Annabi sai da ya faɗa.
وسلوك سبيل من قبلهم.
Haka na da haɗewa tafarkin wanda yake gaban su kuma, abubuwan da aka yi a baya na gabar kafirci duk za su haɗe, za a yi shi daga baya kuma.
وافتراقهم على ثلاث
Da kuma rabuwarsu a bisa za a samu musulmi za su rabu a bisa firka-firka guda 73. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce 73 nan kawai guda ɗaya.
الناجية منها.
Firqatun wahida.
فرقة واحدة.
Jama'a ƙwaya ɗaya ita ce kaɗai za ta tsira daga ciki, ita ce a jama'a Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Ya faɗa ya ce dukkaninsu kuma za su taso ne daga abubuwa kamar guda takwas, wato kamar asali guda takwas, da Mu'tazilawa da Shi'a ɗin nan da Khawarijawa da Murji'awa da Najariyawa da kuma Jabariyawa da kuma Ahlus Sunna wal Jama'a, su ne firqa ɗin ƙwaya ɗaya. Amma wannan 72 duk gaba ɗayan za su fito daga cikin waɗannan. Guda 20 duk gaba ɗayan su daga Mu'tazila za ta fito. Guda 21 kuma duk daga Shi'a ne, jama'un Shi'a ne, za ta rarraba kala kala, kamar yadda za mu ji wasu daga ciki duk za a faɗe su a baya. Akwai Hawarijawa, su kuma ƙarƙashin su kuma akwai mutum bakwai, Firka da za ta fito daga mutum bakwai. Sannan akwai murji'awa guda biyar, akwai najariyawa guda uku, akwai jabariyawa. Jabariyawa kala biyu ce, akwai jabariyawa mahada, tsantsan jabariyawa kenan, ta guda ɗaya ce. Sannan akwai mushtabiha kuma wacce take kamanta jiki da annabi, ta ce ai mutum yana da Allah, shi ma yana zama kamar yadda kowa yake zama, yana da kafafu, yana da ciki, yana da waye, yana waye, ta dinga kamanta mutum ne da Allah ne. Sai Ahlus sunna wal jama'a ita ce kadai take bin hanya madagarciya.
وأنها ستكون لهم أنماط.
Sannan kuma ya ce shimfiɗa ta kasance gare su.
ويغدو.
Wato su musulmi daga baya, ya ce wai gado a hadun fi wallatin, ɗayansu zai zama ya waye gari a cikin ƙawa.
ويروح في أخرى.
Kuma ya maraita a cikin ƙawa. Wato yau da safe kayan da zai sa daban, da daddare wanda zai sa daban.
وتوضع بين يديه صحفة.
Za a sanya wani kuma akushi gabansu.
وترفع أخرى.
Kuma a dinga ɗauke wata, ana ajiye abinci, lokacin da za a ɗauke wannan kuma za a ajiye wani kuma, saboda irin ni'imar da za a samu.
ويسترون بيوتهم.
Kuma za su dinga sitirce gidajensu.
كما تستر الكعبة.
Kamar yadda ake sitirce Ka'aba, ake mata riga, haka za a dinga yi.
ثم قال آخرها.
Sannan ya faɗa ƙarshen hadisin kuma.
وأنتم اليوم خير منكم يومئذ.
Ya ce ku a wannan ranar da wannan abin da zai zo, ku ne mafi alheri daga waɗannan mutanen da muke faɗa ɗin. Wato ma'ana musulmi kenan za su zo samu daula, ya zama kuma ga musulman ne, amma duk gaba ɗaya su ne suke da aikata waɗannan abubuwa. Ya ce ya gaya wa sahabbai, ya ce to amma wannan halin da ake ciki na yanzu ya fi wancan ɗin wanda zai zo.
وأنهم إذا مشوا المطيداء.
Cewa su wa'annan mutanen idan suka yi tafiya muɗaiɗa, wato ma'ana tafiya ta irin ta takama kenan, wato ma'ana mutum ya dinga tafiya yana jujjuya hannu, shine tafiya ta muɗaiɗa kenan, kamar na Qur'ani da yake cewa sun mai zahaba ila ahli ya tamadda ɗin nan, to shine muɗaiɗa din waɗannan.
وكرمهم بنات فارس.
Ƴaƴan Farisa suka zama sun yi hidimta musu.
والروم.
Da kuma Rum.
رد الله بأسهم بينهم.
To Allah Ubangiji madaukakin sarki zai raddin nan na gaba su kuma ta zama tsakaninsu. Duk lokacin da kuma wannan abin ya zo ya faru, aka zo aka samu waɗannan abubuwan, kuma jin daɗin ya yawa, zai zama Farisa da Rum wanda su ne daula wadda take manya-manya. To a wannan lokacin kuma za ka ga a lokacin kuma sai kuma takama tsakaninsu kuma ya riga ya sai ga 'ya'yansu kuma su ne suke zuwa, saboda an ribato 'ya'yan Rum ɗin da Farisa sun zo suke bauta musu, suna zuwa kai suna hidimta musu, sai kuma ya zama kuma an fara girman kai kuma. Ya ce to lokacin kuma sai ya zama kuma musibar musulmi kuma a cikin musulmin ne, tsakaninsu ne za su dinga gaba da juna.
وسلط شرارهم على خيارهم.
Kuma ya sakanta ashararansu a bisa zaɓaɓɓunsu. Kaga ashararai su ne suke kan mulki, su ne suke shugabanci, zaɓaɓɓun kuma suna nan da malaman da kowa, su kuma su ne kuma baya.
وقتالهم الترك.
Ya faɗa kuma ya ce akwai yaƙin Turkawa da za a yi.
والروم.
Wala hazara, da kuma hazara, su ma wani nau'i ne daga Turkawa ɗin. Wa Ruma, da kuma Rum.
وذهاب كسرى.
Da kuma tafiyar Kisra.
وفارس.
Da Farisa.
حتى لا كسرى. ولا فارس بعده.
Har sai ya zama gaba ɗaya ba mulkin Kisra wala Farisa, ba Farisa ba da bayan wannan, bayan an yi wannan.
وذهاب قيصر.
Haka na tafiyar nan na Kaisara.
حتى لا قيصر بعده.
Har sai ya zama ba ma Kaisar ɗin ba da bayansa, shine sarkin Rum kenan da Farisa waɗannan.
وذكر أن الروم
Ya annabi ne kuma ya ambata cewa Rum ita ma abociya karnoni ce.
ذات قرون. إلى آخر الدهر.
Har zuwa ƙarshen zamani. Wato ita ba kamar Farisa ce da za ta tafi lokaci guda ba, ita ƙarni bayan ƙarni, in wannan sarkin an zo an ture shi, sai wani zai kuma zuwa, wani zai kuma zuwa, ba lokaci ɗaya suke zuwa su.
وبذهاب الأمثل.
Haka na da tafiya nan na al'amsali fal amsali, wato waɗanda suke mafifita sannan mafifita ne mina nasu daga mutane.
والأمثل من الناس.
Kullum zaka dinga ganin mutanen da suke tafiya, waɗanda suke tafiya, sai ga wanda za su zo a bayan su kuma bayan su ne, haka ne, haka ne.
وتقارب الزمان.
Da kusantar zamani, kaga shekara ta zama kamar wata, wata ya zama kamar sati, sati ya zama kamar kwana ɗaya, kwana ɗaya ya zama kamar awa ɗaya, haka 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 zaka dinga gani. Nan da nan sai ka ji an ce abu lokaci yayi.
وفيد العلم.
Qabli ko haka na da karbewan ilimi, kamar yadda ya faɗa can hadisi sahihi cewa za a ɗauke ilimi ga baki ɗayansa, amma ɗaukewar ilimin ba zuwa za a waye gari a ce a'a kowa abin da yake kwakwalwarsa ya gaba ba, a'a malamai za a dinga ɗaukewa, sai ya zama kawai an bari sai jahilai kawai wanda suke su a wajen suna ganin su malamai ne su.
وقبل العلم.
Yace sai a dinga yi musu fatawa, suna ganin su malamai ne, sai su dinga ba da fatawar ba tare da ilimi ba, su batar da mutane, su ma su batar da kansu. To wannan shine karɓe ilimin da za a yi a ƙarshen zamani, kamar da yanzu yadda ake gani kowa malam yanzu.
وظهور الفتن والحرج.
Haka na da bayyana na fitinoni da za su ta zuwa.
والحرج.
Da yaƙi.
وقال: ويل للعرب من شر قد اقترب.
Waƙala ya ce ya ce ya ce kai azaba ko kuma kai ya tabbata lil arabi ga Laraba min sharrin da shi da alaihi wasallama an yankwano Ƙasa gaba ɗayanta lahu gare shi.
فأري مشارقها
Sai ya ga mahudar rana da mafaɗanta.
ومغاربها.
To an ce zuwi kenan, kamar yadda dai yanzu ake yi a waya ɗin nan, kaga an yi zooming, a ce zooming in kenan ko zooming out. To kamar haka ne yanzu ka sa mafin duniya, yadda in ka jawo za ka gaba ɗayan duniya ce yanzu a gaban ka, sai ga daga farkon ta zuwa ƙarshe gaba ɗaya kana gani a wannan. To shine zuwi ɗin, ma'ana an yi zooming ɗin a lokacin duniya gaba ɗaya tun daga mahudar rana zuwa mafaɗanta, annabi ya ganta gaba ɗaya a gabansa.
وسيبلغ ملك أمته
Ya ce mulkin al'ummarsa za ta isa ma zuwa luhumin abinda aka jawo ɗin nan, aka yi zumin ɗin gaba ɗaya, wannan iyakacin wannan iyakar, ya ce mulkin zai zama na musulunci zai isa.
وكذلك كان امتدت في
Haka haka zalika kana, haka na lokacin ko ya kasance.
امتدت في المشارق
Musulunci ya miƙo a cikin mahudar rana da mafaɗa rana.
والمغارب ما ما بين
Abin da yake tsakanin ƙasar nan ta Hindu ita ce mafi nisan nan na mashirin Har zuwa kogin nan na Danjata.
أقصى المشرق إلى نهر طنجة.
Shi Danjata ɗin wannan waje ne a Morocco, wato yana nufin tun daga Hindu har zuwa Morocco kenan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka yi zumin ɗin yake faɗa, yake cewa, ya ce to amma fa wannan sharaɗin
حتى لا إمارة
har ya zama haisu la imarata wara. Ya ce wannan wai musuluncin zai kai hannan ne bigiran da ba a samu wani sarauta wara a bayan wannan wajen ba. Kaga kenan a tun a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yana nuni kenan a bisa cewa bayan ma waɗannan wajejen akwai wasu wajejen bayan sa, domin da can ana ganin kamar babu wani rayuwa bayan waɗannan da za ta zama ta faru.
وذلك ما لم تملكه أمة.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce wannan da aka faɗa aka ce iyakacin Danjata daga Hindu ɗin nan ba, ya ce mutukar al'umma bata mallaki wannan abun ba min al'umma daga al'umma ne. Kaga shi kenan da za a zo a huce Morocco kenan, kaga hannan ma musuluncin zai je kenan, wanda kuma yanzu gashi abin da ya faru.
ولم تمتد في الجنوب.
Haka na bata miƙo fil janubi a ɓangaren janubu Wala a cikin shimal misal zalika, misalin wancan ka yadda ta miƙo a ɓangaren mashriq da ma maghrib nan.
ولا في الشمال. وقوله لا يزال أهل المغرب ظاهرين على الحق.
Da faɗinsa da yake cewa Ma abota kila a wannan nusa kuma ahlul garbi ba sa gushewa zahiri na, wato ma'ana suna masu bayyana alal haƙi a bisa gaskiya, wato za su bayyana ilimi da musulunci da shauransu.
حتى تقوم الساعة.
Har sai sa'a kiyama za ta tashi su ahlul garbi.
ذهب ابن المديني
Ibn al-Madini kace ya tafi
إلى أنهم العرب.
cewa su al'arabu larabawa ne.
لأنهم المختصون.
Su ne ahlul garbi nan da yake faɗa, ko kuma ahlul magharibi a wata riwaya. Da annahum mutasuna bi sakai, domin su ne wanda aka keɓance su da shayarwa bil garabi da wasaki.
وهي الدلو.
Shine addalu, guga kenan. Wato ma'ana saboda su ne a lokacin aka san suna yi, to shi sa aka ce abinda ake nufi da garbu ɗin nan ma'abota larabawa ake nufi da garbu ɗin nan. Shi abinda Ibn Madini ya tafi kenan.
وغيره يذهب إلى أنهم أهل المغرب.
Wani sa kuwa ya tafi cewa a'a, ba Laraba ake nufi ba, ahlul maghrib ake nufi kenan.
وقد ورد المغرب.
Ya ce to ai hadisi ma ya gangara ma wanda ya tabbatar da wannan magana da ake magana, ya tabbatar da cewa magharibi kuma, tunda a wata waya kamar yadda makaranta ai ahlul magharibi aka ce ba ahlul garbi ba. Kaga wancan tawilin zai iya yiwa ne kawai a ce Laraba idan ta tafi a bisa waya ahlul garbi sai a ce to ma abuta guga, sai a ce su ake nufi. To amma idan aka ce ahlul magharibi, to a ga magana kuma ta fito kuru kuru ma cewa ba ma su ake nufi ba kenan.
كذا في الحديث بمعناه.
Haka na ya zo da hadisi bi ma'ana da irin ma'anar wannan hadisi da cewa ahlul magharibi ake nufi.
وفي حديث آخر من رواية أبي أمامة
A cikin wani hadisin daga riwayar nan na Abi Umamata ya ce jama'a ba za ta gushe ba daga cikin al'ummata suna masu bayyana ko rinjaya alal haƙi a bisa gaskiya, masu rinjaya ne la'aduwwihim ga abokan gabansu,
لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق قاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك.
har sai lamarin Allah ya zo musu. Suna nan akan wannan abin, ba za su bari.
قيل يا رسول الله وأين هم؟
Aka ce ya manzan Allah, su waye waɗannan?
قال ببيت المقدس.
Kala ya ce suna Baitul Maqdis waɗannan.
وأخبر بملك بني أمية.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana daga cikin labarin da ya bayar na gaiba cewa ya ba da labari da mulkin nan na Bani Umayya
وولاية معاوية.
da kuma sarautar nan na Muawiya. Su Bani Umayya kamar yadda dai aka sani tun daga Sayyidina Usman, wanda shine na farko wanda ya fara mulki ya fara khilafa a tsakaninsu, kuma daga baya zuwa Muawiya wanda shine ya biyo shi baya har zuwa sai da aka samu khilafa khilafa khilafa, aka samu wajen mutum 14 waɗanda duk gaba ɗayansu Bani Umayya ne waɗanda suka yi wannan khilafa ɗin, wanda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya bayyana Sayyidina Usman shine mafificin su a ciki.
Da kuma shauran wanda suka zo, su Mu'awiya, su Yazid bin Mu'awiya, su Marwan bin al-Hakam da shauransu dai, ga sunan da yawa waɗanda suna ya kira Mu'awiya. Shi sa duk ya faɗi Bani Umayya din, kuma ya kuma dawo da magana wilayatu Mu'awiya saboda wani tahsisi da yake son ya faɗi magana akan magana Mu'awiya din. Shi sa, amma ba haka ba, shi ma yana daga cikin Bani Umayya din.
ووصاه.
Shine irin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ya ce in wallaita fa ahsin aw fa a'dil, in dai har an ka samu mulki to fa ahsin, to lalle lalle ka kyautata. To wannan dalilin da yasa kenan ya ƙara da magana, amma ba haka ba, shi ma yana daga cikin Bani Umayya din.
واتخاذ بني أمية مال الله
Haka na da rukun nan na Bani Umayya din da suka riki malallahi, dukiyoyin Allah duwala, suka zama wato a wajensu ba tare da cancanta ba, kawai mutum zai karɓa ne ko ya ƙwace ko ya makancin waɗannan. Kamar yadda an san akwai sarakuna da dama a cikinsu wanda sun yi abubuwa waɗanda suke dai mara daɗi, mara kyau, su daga cikin waɗannan nan. To irin waɗannan shine yake magana waɗannan a wannan lokacin, saboda za su ci dukiyoyin na Allah ba tare da wani cancanta yadda ya kamata a ce an yi ba.
Na'am.
To duk ya faɗi waɗannan abubuwan da za su faɗa, kamar irin su Marwan bin al-Hakam nan da dai shauransu. In ka ji tarihin nasu zaka ji abubuwan sai Yazid bin Muawiya da shauransu da irin abubuwan da aka yi. To duk wannan abubuwan yake faɗa.
Na'am.
وخروج ولد العباس
Haka na da fitan nan na ƴaƴan nan na Abbas birayatu sudi da kuma tuta wanda take shugaban sudi wanda take baka. Wato yana nuna cewa wannan sudi rayatu sudi za ta shugabanci mutane gabaki ɗaya. Shi Banu Umayya sun fara tun daga hijira tana kusan 40 har sai da ta kai wajen 600 da wani abu.
Na'am.
Duk gaba ɗaya a wannan lokacin suna yi. Su kuma daga nan birnin Abbas suka fara, su kuma tun daga wajen 750 har wajen 1200 da wani abu, duk gaba ɗaya su ne suke shugabanci a wannan. To waɗannan su ne yake magana, su kuma za su fito su shugabanci mutane. Su bayan wa'ancin sun zo sun yi abin da suka yi, sannan su kuma Banu Abbas suka zo, su kuma suka zo adalci ya zo ya shi koma cikin ƙasa kuma.
وملكهم أضعف
Da kuma mallakar su ninkin abin da mamala ko abin da wasu suka mallaka.
وخروج المهدي.
Haka na da fitan nan na Mahadi, shine Muhammad bin Abdullahi, yanda sunan Annabi yake shi ma haka yake. Shi yana daga cikin jikoki ne na Fatima. Zai zo, wanda zai zo daga baya, waɗanda shine zai zo kuma ya gyara, ya zama an samu adalci sosai sosai.
وما ينال أهل
Da abin da zai samu Ahlul Baiti ma zai same shi, irin abubuwan da za a samu daga Ahlul Baiti
وتقتيلهم.
Da irin yadda za a kashe Ahlul Baiti sharifai, za a kashe su. Da yadda za a kore su daga garuruwa.
وتشريدهم. وقتل علي.
Da kashewar Sayyidina Ali ma.
وأن أشقاها الذي يقبض هذه من هذه.
Cewa mafi tsiyatanta Shine wanda zai kunsan, wato zai sa ya sa ya kwabantar da hazihi min hazihi, wato ya nuna tun daga tsakiyar kai har zuwa gemu, wanda zai zama Abdurrahman bin Muljam kenan, ko Muljam a wata waya abin nan na wannan, cewa shi ne zai zo wanda zai kashe Sayyidina Ali. To abin da zai idan ya zo ya sara masa takobin, zai zama jini har ya zo ya kwabe har da wato ma'ana gemanya ta Sayyidina Ali. Shine yake cewa to wannan shine mafi tsiyata su, wannan wanda zai wannan aiki.
أي لحيته من رأسه.
Ai shine gemanyarsa da kawunan kansa.
وأنه قسيم النار.
Cewa shi Sayyidina Ali kuma shine mai rabon nan na wuta.
يدخل أولياؤه الجنة.
Masoyansa za su shiga aljanna.
وأعداؤه النار.
Makiyansa kuma su shiga wuta. Kaga ya zama shine mai rabon kenan.
فكان في من آداه الخوارج.
Yana daga cikin wanda suka yi gaba da shi shine Hawarijawa.
والناصية.
Wanda su ma duk suna daga cikin ɓangarorin waɗannan wanda muka faɗa ɗin. Su ma Hawarijawa suna daga cikin firka waɗanda suke batattu, firƙoƙin wanda su sun fita daga biyayya ta kuma ta Sayyidina Ali. Lokacin da aka zo tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali wanda zai yi zama halifa a ciki, sai suka ce su lalle Sayyidina Ali. Aka zo aka ce a za a zo a yi sulhu a yi hukunci, Sayyidina Usman ne zai, sai suka ce ala hukuma illa lillah. Su a wajen su ba wani hukunci sai Allah, Sayyidina Ali kawai shi da ya ce shi ma bai yadda ba, sai suka ce to shi ma sun daina bin nasa, kawai suka rabu da shi. To daga nan kuma su ma firak wajen guda 20 ne suka fita daga ciki. Daga waɗannan su ma sun fita ana cikin yi, su ma sai su ce mu ma muna da wani ra'ayi, sai su kuma fita. Haka nan ga za ka ta ganin sunan su ne idan an je firak, an karanta kamar littafai na tarihi musamman wanda ya shafi irin ilimin tauhidi, za a ji duk irin waɗannan firak ɗin suna nan.
Na'am.
Kamar Muhammad al-Amin ya yi Duhal Islam da Fajrul Islam da Zuhurul Islam, wanda littafai ne wanda suka bayyana duk abin da duk ya bayyana wannan firak ɗin.
والناصية.
Haka na da makwarkwada kai.
وطائفة ممن ينسب إليه من
Wannan nasiba ne ko? Da kuma jama'a wacce take nasiba, ita ma wannan tana daga cikin jama'a wacce take daga cikin hawarij ne duban ne. Wa da'ifatu mimman yusri ilayhi min ar-rawafid, da jama'a kuma wanda ake dangana su daga rawafidawa, su ma wanda sun kakkabe biyayya su ne su ma daga Sayyidina Ali.
كفروه.
Sai kafirta shi ma, suka ce to tunda bai yarda da wancan abun ma, shi ma ba su yarda da shi ba, su ma rawafidawa.
قال: يقتل عثمان
Faƙala ya ce za a kashe Sayyidina Usman yana karanta Alƙur'ani, kuma haka abin ya kasance.
وهو يقرأ المصحف. وأن الله عسى أن يلبسه قميصا،
Cewa Ubangiji a sa an yulbisa hukamisan, ya kusata ma ya tufatar da shi riga.
وأنهم يريدون خلعه،
Su kuma suna son sai sun kwaɓe wannan riga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo lokacin ka, akwai lokacin da zaka zo Ubangiji yana son ya tufatar da kai riga ta hilafanci, amma wasu kuma suna son lalle sai sun kwaɓe mata, sai sun kwaɓe maka ita, wanda ƙarshe zai zama dalili ne na ajalinka. Kuma haka abin ya kasance.
وأنه سيقطر دمه
Cewa jininsa ma lokacin da aka yi shi zai zama zai dinga zuba a bisa faɗinsa da Allah yake cewa fa sai ka fi ka humullah, fa sai ka fi ka humullah.
على قوله تعالى: شفاء فسيكفيكهم الله.
Daidai lokacin da ya zo jinin a daidai nan wajen ya dinga zuba lokacin da ya shahada.
وأن الفتنة لا تذهب ما دام عمر حيا.
Cewa fitina ba za ta bayyana ba mutuƙar Sayyidina Umar yana nan yadda rai.
وبمحاربة الزبير لعلي،
Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dai da yaƙin nan na Zubairu ga Sayyidina Ali, cewa zai yaƙe shi, Zubairu bin al-Awwam kenan, wanda bai tashi tunawa da wannan abun ba sai da ya zo gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yake tuna masa da wannan, ya ce sai na ji kamar ma ban taɓa jin wannan abu. Kawai sai ya juya ya koma baya ya bar wannan abu.
وبنباء كلاب الحوأب
Na'am, haka na da haushi na Kilabul Hawabu, shi sunan waje ne shi Hawabu
على بعض أزواجه
a tsakanin Busra da Makka yake, kila kuma ruwa ne ma na rijiya a wajen. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa daidai wannan wajen akwai ɗaya daga cikin matayensa za ta in ta zo nan wajen za a yi mata karnuka za su yi mata haushi. Ya ce to idan ta ji an yi wannan haushin ta koma. To sai bayyana cewa na Aisha ita ce ta taho za ta zo ta sulhu, saboda a lokacin abin da yake faruwa tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya a wannan lokacin. To ta zo da wannan sulhun, ta zo daidai nan wajen kuwa ta ji wannan abin sai ta tana cewa lallai Annabi ga abin da ya faɗa. Saboda haka sai ta koma daga wannan wajen.
وأنه يقتل حولها
Cewa shi tola haulaha katala kasiratun, za a kashe mutane masu yawa haulaha daura da ita, domin an ce an kashe mutane sama da 30,000 a lokacin aka kashe.
وتنجو بعد ما كادت.
Kuma za ta tsira ba da makanar bayan da ta kusa ta ma ta zama ta halaka ma, amma daga baya za ta tsira da kyar.
ونبحت على عائشة في خروجها عند خروجها،
Sai wannan karnukan kuma suka yi haushi a bisa Nana Aisha lokacin ta fita zuwa Basra za ta je ta wannan sulhu.
وأن عمارا
Cewa Ammaru bin Yasir fi'atul bagi ya ce jama'a wadda take azzalima za ta kashe shi.
تقتله الفئة،
Faka talahu ashabu Muawiya, sai ashaban na Muawiya suka kashe shi ko a lokacin da zalunci, domin shine yake kan gaskiya.
فقتله أصحاب معاوية. وقال لعبد الله بن الزبير: ويل للناس منك
Ya faɗa ga Abdullahi bin Zubair lokacin da ya sha jinin sa nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an masa ƙaho ya ce masa gashi ne ya je ya binne abin da ya tafi, kawai sai ya shanye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya aka da wannan jinin? Ya ce ai an ɓoye shi ai. Ya ce ya aka? Ya ce ai shanyewa na ya Rasulullahi. Shi zai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wai wailul lin nas minka wa wailul laka minan nas.
ويل لك من الناس.
Ya ce zaka sha wahalar mutane ko mutane za su sha wahalar ka. Eh, saboda haka wato ma'ana duk wanda ya kashe shi zai zama ya sha wahalar duniya da lahira kenan. Shi kuma a nan din ya zama akwai abubuwa da dama wanda suka faru gare shi wanda ya sha wahala sosai ta mutane, yadda ya sha wahala sosai sosai.
وقال في قزمان: وقد أبلى مع المسلمين
Ya faɗa a cikin Usman ya ce innahu min ahlin nar, cewa shi yana daga cikin ma'abuta wuta, shi wannan Usman ɗin. Eh, wani mutum ne wanda yake munafiki ne yake shiga cikin musulmi.
فقتل نفسه.
Sai ya zama ya kashe kansa.
قال في جماعة:
Eh, wato ma'ana shi ya je yaƙi Uhud, ya yi yaƙi iyakacin yaƙi, ya kashe mutane, amma da baya da aka zo yaƙin Khaibar kuma da kansa da kansa ya kashe kansa, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa gashi nan da kansa ne ya kashe kansa.
وقال في جماعة فيهم أبو هريرة وسمرة بن جندب وحذيفة: آخركم موتا في النار.
Ya faɗa a cikin jama'a, Abu Huraira yana cikin su da Samar bin Jundubi da Huzaifatu. Yace ƙarshen ku mutuwa finari zai zama yana ya mutu da wuta ne. Ba yana nufin zai mutu a cikin zai koma makomarsa wuta ba, a'a, yana nufin wutar duniya ita ce za ta halaka shi, shi ne zai mutu, ma'ana zai ƙone ne daga ƙarshen rayuwarsa.
فكان بعضهم يسأله.
To amma wannan da ya gaya musu saboda ba su fahimci wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba, kowa yana tunanin cewa wutar lahira ake magana. Saboda haka kowanne sai ya dinga sauraron wane ne kawai gari, sai ka ji ana cewa ya wani magana a ce ai yana nan. Kawai kana tunanin kuka zama kai ne na ƙarshe. Fakana ba'dhum yas'alu ba'alin sai yana tambaya an ba'alin ga ba'ali.
وكان بعضهم يسأله عن كان سمرة آخرهم موتا وهرم وخرف
Samuratu ya kasance shine ƙarshen su mutuwa. Sai da ya tsufa ya tattake, wato ya tsufa sosai, sai ya zama ya ƙone da wuta.
فاصطلى بالنار فاحترق فيها.
Sai ya zama ya ƙone a cikin ta. Wato ma'ana shi an ce an sa masa cuta ce irin ta sanyi sosai sosai a wannan lokacin.
Saboda haka wannan sanyin sai ya zama da cewa baya iya zuwa ko yaushe sai yana kusa da wuta saboda ɗumi. Sai ya sa a sanya tukunya, a sa kamar irin faifai ɗin nan ruwa, a sa ruwa yana kamar tafarfasa, sai ya zauna a kai saboda dai ya ji sanyi na wannan, saboda ya ji ɗumi saboda wannan zafi. To wannan abin ne sai ya zama wata rana ya zauna ɗin, shine sai kawai ya faɗa, shine sai ya ƙone, sai ya mutu. Saboda haka wutar da ake magana wutar duniya ake magana, ba wuta ta wannan ba, ba ta lahira ba.
وقال في حنظلة.
Ya faɗa a cikin Hanzalatul Gasili.
سلوا زوجته عنه.
Ya ce ku tambayi matarsa.
فإني رأيت الملائكة.
Ni na ga mala'iku tana wanke shi.
تغسله.
Ya yi wafati ne sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaishe ana wanke shi. To ku je ku tambayi matarsa me ya faru.
فسألوها.
Sai suka je suka tambaye ta.
فقالت.
Fakala sai ta ce ai ya fita wajen yaƙin nan ne yana mai janaba lokacin.
إنه خرج. وأجبه الحال.
Wa ajalahu halu, wato hali ne ya zama ya gaggauce shi an gusul gaban wanka. Annabi ya ce a fito, kawai sai ya fito ya tafi wajen yaƙin. To sai kawai aka gan shi kuma gashi an ya yi wafati yana shahidi, kuma gashi an gama da suna wanke shi. Shine annabi yake tambaya, to menene ya faru? Sai aka ta ce ai a nan lokacin yayi janaba ne shi sa.
قال أبو سعيد.
Abu Sa'idin ya ce yadda Allah tabbata gare shi.
رضي الله عنه. ووجدنا رأسه يقدر ماء.
Da muka je muka ɗauko shi sai muka gashi kansa ma kuma yana ɗan rasar da ruwa kuma, kamar yadda annabi ya faɗa.
قال صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce
الخلافة من قريش.
khilafa ta tabbata a cikin Qurayshawa.
ولن يزال هذا الأمر في قريش.
Wannan lamari kuma ba zai gushe ba yana tare da Qurayshawa.
ما أقاموا الدين.
Mutukar sun tsaye da addini ba su bar addini ba, zai zama su ne suke da wani abu.
وقال.
Wakala ya ce
يكون في سقيف.
Kazzabun, makareci, za a samu wani makareci fi saqifin, a cikin saqif.
نعم.
Wani birun, da kuma mai halaka mutane, wanda zai halaka mutane da yawa.
نعم، فرأوهما.
Sai a fara ahu ma sai su malamai mutane sabon annabi suka gansu su wannan guda biyu, aka gane su kuru-kuru a saqif ɗin nan. Su ne alhajjaju wal muhtar.
المختار.
Da hajjaju da kuma muhtar, su ne guda biyu. Amma a cikin wannan magana da ya faɗa akwai lakum wa nashrun mushawwash ne a ciki, wanda ake nufi da bayana gabata cewa alhajjaju din ya koma shine kazzabu ɗin ba, muhtar kuma shine mubirun. A aka san wannan ne shi kazzabun shine na ƙarshe, shine muhtar, makareci ne shi sosai sosai. Shi kuma hajjaju shine mubirun, domin ya halaka mutane sosai sosai.
وأن مسيلمة.
Cewa Musailamatul Kazzab Allah zai halaka shi.
يأكله الله. وأن فاطمة.
Cewa Fadima
أول أهله لحوقا به.
shine farkon daga cikin iyalinsa wanda za ta fara rasuwa da shi.
وأنذر بالردة.
Kuma bayan wata 6 sai ta zama ta rasu da shi. Wa an zara kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargada ta birrin da ya ridda, cewa akwai lokacin da mutane za su yi ridda.
وبأن الخلافة.
Cewa hilafa bayansa za ta zama shekara 30 ne.
بعده. 30 سنة.
In aka lissafa ko daga hilafar sayyidina Abubakar zuwa ta Sayyidina Ali inda ta kare, za a samu zai zama waɗannan shine shekaru da sannan bayansa kuma shine sai ya zama sarauta.
ثم تكون ملكا.
Sannan kuma sai ta zama mulki ne.
فكانت كذلك.
Sai ta zama kamar haka, kamar da annabi ya faɗa.
بمدة الحسن بن علي.
A mudda na ta Hassan bin Ali, idan za a lissafa a ce a har lokacin sai na Ali, sai Hassan bin Ali, in za a lissafa har da wannan, to a matsayinsa shine watannin da ya yi, to shine za ka lissafa shekara 30.
وقال.
Wakala ya ce
إن هذا لأمر بدأ.
cewa wannan lamari ne da ya fara yana annabta, wato wannan hilafa, wannan abin din na annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara daga annabta ne, wato lokacin annabi kenan, wa rahmatan, da kuma jin kai.
نبوة. ثم يكون رحمة.
Sannan zai zama kuma rahmatan, rahama ne, wa hilafatan, da hilafa, shine lokacin halifofi kenan.
ثم يكون ملكا عضوضا.
Sannan kuma zai zama mulki ne hadudan, wanda yake kamar mai cizo, wato kamar yadda dai shugabanni suke cizon mutane, suna wahalar da mutane kenan. To daga baya ce abin da zai zama kenan.
ثم يكون عتوا.
Sannan kuma daga baya kuma zai zama girman kai ne da kuma rinjaya kuma Da kuma barna a cikin al'umma zai ta zama wanda yadda ake gani.
وجبروتا. وفسادا في الأمة. وأخبر بشأن أويس
Ya ba da labari da sha'anin Uwaisul Karani, cewa shi wani bawan Allah ne wanda zai zo wanda yake yana bi ga wannan ɗinsa, ga mahaifiyarsa, mai biyayya ga mahaifiyarsa. Har ya ce Sayyidina Umar, in dai ka samu lokacinsa to ka neme shi ya nema maka gafara a wajen Allah saboda matsayinsa.
وبأمراء يؤكلون صلاة.
Haka na da sarakuna ne wanda suke jirkinta sallah. Ya ba da labari cewa akwai sarakuna da za su zo ƙarshen zamani da suke jirkinta sallah.
وسيكون في أمته ثلاثون.
Suna kazzaban, cewa akwai makarita guda 30 kuma za su zo.
فيهم أربع نسوة.
Akwai mata guda huɗu a ciki.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisin kuma akwai Dajjal guda 30 za su zo wanda suke makareta.
30 دجالا. كذابا. أخذهم الدجال.
Ahaduhum shine ɗayan su ad-dajjalul kazzabu, shine Dajjal wanda zai zo ɗin nan.
كلهم يكذب على
Kowannen su daga ciki yana ƙarya ga Allah da manzansa.
قال صلى الله عليه
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce
يوشك أن يكسر فيكم
kuma al'ajamu bai bayi ya kusata su yawaita a cikin ku, wanda za su ci bai akum dukiyarku, kuma su bugi wuyayen ku kuma.
يأكلون فيأكم ويضربون رقابكم. ولا تقوم الساعة حتى يسوق الناس
Sa'a kiyama ba za ta tashi ba har sai wani mutum ya kora mutane bi asawar sandarsa min kahaɗan, daga haɗan.
نعم من
Shine watakila jijahu ɗin nan da muka yi magana a baya ɗin nan, shine wanda zai zama wannan jijahul gifari da muka yi magana, domin dama mun ce ana daga cikin ajam ne shi.
نعم وقال خيركم قرني ثم الذين ثم الذين ثم يأتي بعد ذلك
Wakala ya ce mafificin ku su ne karni na, sannan wanda suke bin su, sannan wanda suke bin su, qaumun, sannan wasu mutane za su zo bayan wannan, suna shaidawa, kila ba tare da an tambaye su ba, ko kuma suna shaidawa suna shaidar zirki nan, wala yastashhaduna, ba tare da an nemi shaidar su ba.
يشهدون ولا يستشهدون. ويخونون.
Suna ha'inci.
ولا يؤتمنون.
Ba a amince musu.
ولا ينذرون.
Wa yanzuruna, suna nazari, kuma ba sa cika da nazarin kuma da suka yi, alƙawarin da suka yi.
ولا يوفون. ويظهر فيهم السمن.
Simanu, kiba kiba kuma yana bayyana gare su, wato mutane ne masu yawan ci kenan, wanda za ka gansu sun yi kiba sosai. Wanda zai zo bayan sa ya zama shine mafi sharri da gare shi.
وقال هلاك أمتي على يدي أغلمه من قريش.
Wa qala, ya ce kaga halaka al'umma ta Aglimatin ko?
أغلمة.
A bisa hannun nan na aglimatin, wato ma'ana yara ne. To wannan din ya zama tasgirin aglimatin ne, domin aglimatin din shi ya zama shine abin nan ne ko abin nan ne, jami'i ne amma na killa. Aga galimatin sai zama tasgiri kenan. Galimatin ya zama af'ilatun af'ulu summa fi'ila summa ta af'alun jumu'u killa. Dama jami'in killa ai guda wannan ne, yana nuna dai kamar guda ba su wuce daga uku zuwa tara ba abin nan din nasu. Saboda haka ala ya dai ugailimatin min Quraish, a bisa hannayen ugailimatin, wato ma'ana ƴan ƙananan yara, min Quraishin, daga Quraishawa. Wasu daga ciki an faɗa an ce kamar su Yazid bin Muawiya ɗin nan ne da sauransu, su ne wanda aka yi magana a ciki, wanda an faɗa irin abubuwan da ya yi a wancan lokacin, wanda a lokaci ɗaya sai da ya aika aka je aka kashe mutane fiye da dubu nawa waɗanda aka kashe a wannan lokaci. Sannan kuma ya zama mataye ne aka dinga ɗauko su ana yi musu fyaɗe da sauransu, fiye da ‘yan mata fiye da dubu waɗanda aka kawo da budurcin saboda wannan lokaci. Abubuwa ne da dama waɗannan abubuwan, shi ne yake magana waɗannan.
وقال أبو هريرة رضي الله عنه راوي
Abu Huraira ya ce, da Allah tabbata gare shi, rawihi, wanda shine mai ruwaya, ya ce da na so san mai tuhum da duk na ambace su waɗannan gaya muku su.
لو شئت بنو فلان.
Shine banu fulanin da banu fulanin.
وبنو فلان. وأخبر صلى الله عليه وسلم بظهور القدرية
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da bayyana na kadariyawa. Su wannan kadariyawa su ma suna daga cikin waɗannan firak ɗin da aka magana. Su ne waɗanda suke bayyana cewa ai Ubangiji madaukakin sarki ma wato mi bai san abubuwan da suke kafin su faru, sai bayan sun faru sannan shi ma yake sani. Yawwa, to waɗannan su ne kadariyawa kenan waɗannan. Su ma suna daga cikin warrawafil da rafila wanda mun faɗi sa ba.
وسب آخر هذه
Da zagin da dangana ahir hadhihi ummati awwala ko, da kuma zagin nan na a ƙarshen nan na wannan al'umma su dangana magana da awwala na farko, da su dinga faɗan magana na farko, suna cewa na farko sun yi kaza.
وقلة الأنصار.
Da kuma ƙarancin nan na al'ansar, mutanen Madina, har sai su zama sun zama kamar milhi ne fi da kamar gishiri a cikin abinci, saboda karanci za su zama kaɗan ne.
حتى يكونوا كالملح في الطعام. ولم يزل أمرهم يتبدد حتى لم يبق لهم
Lamarinsu ba zai gushe ba yana rabuwa jama'atun, har sai jama'a ta zama bata bayyana ba, bata wanzu ba gare su, ba wata jama'a da za ta wanzu.
وأنهم سيرقون بعده.
Cewa su za su gamu da asaratan, wani kaman tuntuɓe ba da bayansa.
وأخبر بشأن الخوارج
Ya ba da labari da sha'anin hawarijawa da sifar su, yadda su hawarijawa nan za su Da kuma wanda yake mai tauyewa, kamar mai bari kenan, allazi bihi, wanda yake cikin su, wanda yake tauyayye daga cikin su.
وصفتهم والمخدج. وأن سيماهم التحليق.
Cewa alamar su kuma shine at-tahliqu. Kila at-tahliqu ɗin nan shine aski, su aski gashin su. Kila kuma at-tahliqu shine su kewaya da su dinga zama halka halka.
وإراد رعاء الغنم
Ana ganin nan na ru'awal ganami ru'usan nasi, kuma ana ganin nan na talakawan nan na masu kiwon dabbobi su zama su ne shugabannin mutane.
والعراة والحفاة يتباهون
Matsaraita kuma da marasa takalma suna alfahari fil bunyana, a cikin gini. Duk wannan shi ma yana daga cikin alamun tashin kiyama.
وأن تلد الأمة
A mata rabbu yanga kuma ta haifi ubangijinta.
وأن قريشا والأحزاب لا يغزونه
Cewa Qurayshawa da Ahzab ba za su yaƙe shi ba har abada, da su da kansu su yaƙe, sai dai shi wa annahu huwa yaghzu, Annabi shine zai je ya yaƙe su da kansa.
وهو يغزو. وأخبر بالموتى
Ya ba da labari da mautan, mutuwa guda biyu.
الذي يكون بعد فتح بيت المقدس،
Wanda zai zama ba da fata Baitul Maqdisi, bayan mutuwan na Baitul Maqdisi, bayan buɗewar na Baitul Maqdisi kai.
وما وعد وما وعد من سكن البصرة.
Da kuma abin da ya alkawari daga wanda za su zauna a Basra din.
وأنهم يغزون
Fil bahri ko cewa su za su yaƙi a cikin kogi kamar sarakuna ne al asrati a bisa wato gadajensu, wato cikin nutsuwa za a yi yaƙin kenan.
في البحر كالملوك أسرة. وأن الذين
Wa anna dina, cewa addini law kana manudan bi surayya, da ya zamo an rataye shi a surayya, da mazaje za su same shi min amna Farisa, daga ayan Farisa.
لو كان منوطا بالسرايا للانه رجال من أبناء فارس.
Wato yana nuni zuwa Salman al-Farisi kenan, saboda irin ƙarfin imaninsa, irin wato yadda tauraruwa take a can da kuma ƙarancin yadda take mutane za su iya zuwa can, yana nuna kamar imaninsa shi duk da cewa wato ma'ana mutane suna sun nisanta gaban imani, amma shi a wannan lokacin ya kusanta zuwa gare shi.
وهذا ريح
Rihun, haka na iska ta motsa fi ga zati a cikin yakinsa.
في غزاته.
Ana cikin yaƙi sai iska ta motsa, fa kala sai ya ce a wannan iska ta motsa ne limutu munafiki, saboda mutuwar wani munafiki ya mutu lalle.
وقال: حاجت لموت منافق. فلما رجعوا إلى المدينة وجدوا ذلك.
Yayin da suka dawo zuwa Madina sai suka samu haka kuwa, ko wanda ake kiransa Rifa'atu bin Zaid, sai suka same shi ne ya mutu.
وقال لقوم من جلسائه:
Ya faɗa ga wasu mutane daga abokan zamansa, ya ce firan ɗayanku ta tabbata a cikin wuta,
درس أحدكم في النار أعظم من أحد.
a cikin wuta a hazan min Uhud, ita ce mafi girma ma da Uhud.
قال أبو هريرة: وذهب القوم، يعني ماتوا، وبقيت أنا ورجل
Abu Huraira ya ce sai mutane suka tafi, yana nufin matu suka mutu. Wa baqitu ana wa rajulun, sai ya zama da ni da wani mutum ne kawai muka yi shawara. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce firar ɗayan ku a cikin wuta shi ce mafi girma da ku. Kaga kenan duk wanda ya zama ɗaya daga cikin su, wato ma'ana zai mutu da kenan a cikin kafirci kenan. To duk suka mutu, kowa ya riga ya tafi a bisa musulunci, sai ya zama da ni da wani mutum ne kawai muka shawara, in ji Abu Hurairah.
وقتل مرتدا يوم اليمامة.
Sai aka kai shi yana mai raddara yau da mamati.
وأعلم بالذي قل خرازا
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da wannan da ya gululi da harazan, wato kamar wani abun wuya min harazan Yahudi, daga abun wuya nan na Yahudawa.
من هرز يهودا.
Kamar an ce gululi shine ka je yaƙi, abin da aka samu na ganima ka sata ka ɓoye, shine gululi kenan.
فوجدت في رحله.
Da aka zo aka duba ku sai aka gan shi a cikin sirrinsa, a cikin kayansa.
وبالذي قل الشملة،
Haka na da wanda kuma ya gululin nan na ashamnata, wato wani mayafi da aka samu shi ma a cikin yaƙi, shi ma ya gululu.
وحيث هي.
Da kuma yadda take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi ma da aka zo aka samu, dan shi ya zo shine yake gyara likafa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yana gyara kawai sai aka wata kibiya ta taho kawai ba shiri ta same shi. Sai mutane suka dinga cewa a wannan ya cika da imani wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a, ya ce ai wannan bargon da ya zama ya sata lokacin a yaƙin Haibar, ya ce to shine zai jawo masa wuta. Eh.
وناقته حين ضلت،
Da taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ta bata, Annabi ya ba da labari
وكيف تعلقت بالشجرة
da ya tara ta da bishiya, bishiya ce ta zama ta riƙe abin akalata da akalata, ya ce an je waje kaza za a ganta.
بكتامها، وبشأن كتاب حاطب
Haka na da sha'anin nan na rubutun nan na Haɗibu da ya rubuta ila ahli Makata, zuwa ahli Makata.
إلى أهل مكة،
Shi Haɗibu bin Balta'ata shi ma munafiki ne. Ya rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi nan zai zo yaƙi da mutane kaza da mutane kaza da mutane kaza. To duk Annabi ya ba da labarin sa.
وبقضية أمير صفوان حين ساره وشارطه على قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Haka na da kadiyar nan na Umairu ma a Safwan, da tare da Safwan yana sarahu lokacin da ya sirranta masa, ya shirɗanta masa kuma alaƙatilan Annabi. Shi ya gaya masa, ya ce masa idan dai si Safwan ibn Umayya ya gaya wa Umar din, ya ce in ka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam zan baka kaza, ya sa masa ju'uli, ya ce zai bashi. Daga shi sai shi ya gaya masa. Shi Umar ya tashi ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake a Madina. Yana zuwa ya je ya zauna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya me ya kawo ka? Ya tsaya yana mutsu mutsu, ya ce kun yi kaza da kai da Safwan cewa ka zo ka kashe ni ko? Nan take da ya ga abin da aka gaya masa, ya san ba wanda ya sani daga shi sai Annabi, ai sai wanda ya gaya masa ɗin, sai ya musulunta a nan take.
ولما جاء أمير النبي صلى الله عليه وسلم قاصدا لقتله، وأطلعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأمر والسر.
Yayin da shi Umair ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mai nufin ya kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinkayar da shi al'amra a bisa lamarin da sirrin da suka faƙala, ya ce
سيكون في هذه الأمة رجل
wani mutum zai zama a cikin wannan al'umma ana kiransa Walid, Al-Walid bin Abdul Malik sunansa.
يقال له الوليد، هو شر لهذه الأمة من فرعون لقومه.
Shine sharri ga wannan al'umma min Fir'auna, ya fi ma sharrin da Fir'auna ya janyo mutanensa.
وقال: لا تقوم الساعة حتى تقتل فئتان
Faƙala ya ce sa'a kiyama ba za ta tashi ba har sai jama'a guda biyu sun yi yaƙi, da'awahu ma wahidin, wanda kuma duk da'awarsu daga abu ƙwaya ɗaya ne kowanne, dukkanin su za ka gansu duk musulmin ne, saboda shi khilafanci ne dai.
دعواهما واحدة. وقال لعمر:
Wakala ya faɗa li Umar ga Umara, wato shine harbu Siffin ɗin da ake magana ne, shi yake nuni a bisa waɗannan.
في سهيل بن عمرو.
Ya faɗa ga Umara a cikin Suhail bin Amr.
عسى أن يقوم مقاما.
Ya kusanta ka tsaya matsayi wanda zai faranta maka, ya Umaru, ya kai Umaru.
يسرك.
Shi ma Suhail din ya kasance mai haɗibi ne, shi mai huɗu ne sosai sosai. Sai lokacin da aka je aka samo shi, aka kamo shi, a lokacin yana amma yana matsayin mushriki. Da ya zo sai na Umar ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bani izini man cire ma haƙuri saboda irin abubuwan da ya dinga mana lokacin yana kafiri. Yanzu tunda ya riga an rubuto shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, rabu da shi, kamar yadda da ya bakanta maka rai zai zo ya faranta maka rai. Fakana kazalika, kuma lamarin haka ya zama, ya zo ya faranta Sayyidina Umar rai.
قام بمكة.
Ya tsaya a Makka.
نعم، مقام أبي بكر.
Matsayin Sayyidina Abubakar.
يوم
Balaga motun nabi, ranar da mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta isa wa mutanen Makka, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya tsaya ɗin nan, ya zama shine ya nutsar da mutane, har Sayyidina Umar ma shine ya nutsar da shi a wannan lokaci saboda kowa ya gigice. To shi ma haka shi wannan ɗin nan da ake magana, shi kuma yana Maka, shi ma da labarin ya je yadda Sayyidina Abubakar ɗin nan yake faɗa, yake cewa man kana ya abudu Muhammadun fa inna Muhammadan qad mata ɗin nan, haka shi ma ɗin nan, haka shi ma yayi duk gaba ɗayan da yayi, haka shi ma yayi a can wajen. Kaga ya faranta Sayyidina Umar din kenan. Wa hada bi nahu huɗu da shi yayi huɗu ba kamar yadda Sayyidina Abubakar ya huɗu ba.
وثبتهم.
Ya tabbatar da su akan abin da suke.
وقوى بصائرهم.
Ya karfafar da gannan su.
وقال لخالد.
Ya faɗa ga Halidu Yayin da fuskantar da shi li ukai dirin, sunan wani ne, innaka tajiduhu, Zaka same shi yana farautar nan na bauna, bakarar wahashi ne.
حين وجهه. إنك تجده. لا يسير البقرة. ووجدت هذه
Sai aka samu wannan lamura duk da muka faɗa dukkanin su fi hayati, a cikin rayuwar Annabi da bayan yayi wafati duk aka samu wannan.
وبعد موته. كما قال صلى الله إلى ما أخبر به جلسائه
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zuwa abin da ya bawa abokan zamansa labari na daga asirrai da ɓoyayyunsu.
من أسرارهم وباطنهم
Waɗala alaihi, ya tsinkaya gare shi daga asiran munafukai ya gaya musu da kafircinsu da kuma faɗinsu cikinsa.
من أسرار وكفرهم وقولهم فيه وفي المؤمنين.
Haka na a cikin muminai ma duk ya farfaɗa.
حتى إن كان بعضهم
Hatta in sannan lamarin kana ba'dhum ba'alunsu ya kasance yakan faɗa wa abokinsa ya ce kawai in suna zaune tare da mutum da shauran da yan uwansa, ya ce kai shiru in ana wata magana.
يقول لصاحبه والله لو لم يكن عنده
Na rantse da Allah, man yubiru, idan wanda zai bashi labari bai zamo gare shi ba, Ai wannan duwar waɗannan na kwarin Madina duk ta je ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, saboda suna ganin komai ma yana sani.
لأخبرته حجارة.
Wa ilamuhu, da sanar da shi
بصفة السحر.
da sifan nan ta sihiri Alladhi saharahu bihi Labid bin al-Asami, wannan sihirin da Labid bin al-Asami ya masa sihiri ɗin nan.
وكونه في مشاقة
Da cewar abin kuma ya kasance a cikin targeshe ne da kuma mushadatin wannan gashin, in kayi targeshe wato kayi kum kenan, abin da yake makalewa a jikin gashi din, to da shi wannan gashin da shi ne shi wannan Labid din ya samu ya haɗa kai da wani yaro ba Yahudi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, aka samu masa wannan gashin da yake makalewa a jikin targeshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ya haɗa yayi wannan abin da ya sihiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe ba shi lafiya.
ومشاقة في دل نقلة ذكر.
Shine fi jufi, a cikin kwasbo na ɗan ina halatin, wato dabino, a wannan fure na dabino, zakarin wanda yake namiji, shi dabinon namiji, duk da ya ce na halaccin din yana nufin na halaccin wahidatin ne, ta din wannan ba ta tanisi bace, ta yana nufin ta ƙwaya ɗaya, shi sai ya ce zakarin, kaga na ajinsa ya zama zakarin namiji ake nufi.
وأنه ألقي
Cewa shi an jefa shi a cikin bi'ir Zauran, bayan yayi wannan abin ya hada da wannan furen dabinon, kuma sai ya hada aka jefa kuma a cikin rijiya.
وكان كما
Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya ba da labari ya ce haka za a je a yi a samu wannan abu. Kana kama kana, sai abin aka same shi kamar yadda Annabi ya faɗa.
ووجد على تلك الصفة.
Aka same shi kuma a bisa wannan sifar da Annabi ya faɗa.
وإلى قريش.
Haka na da sanarwarsa Qurayshawa bi akal arlati, da cin wato ma'ana wannan gara ta ciyar da mafi sahifatin, abin da yake takardar su
يأكل الأرض التي تظاهروا بها.
Wadda suka zama sun yi taimako juna, duk suka haɗa kansu gaba ɗaya, suka ce gaba ɗaya a ƙauracewa wanda suka ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka rubuta aka je aka kafe a cikin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai duk abin da suka rubuta din wannan sharadin duk gara ta cinye, abin ta bari kawai su duk inda sunan Allah yake nan take bari kawai. Aka je aka buɗa kuma aka haka.
على بني هاشم.
Shine ala a bisa Bani Hashim, suka ce a ƙaurace musu.
وقد بها رحمهم.
Kuma suka yanke zumuntarsu da su.
وأنها
Abu ƙarfi ha kullu ismin, ta bar duk kullu ismin lahi, duk sunan Allah kawai ta bari.
فوجدوها كما قال.
Sai suka same ta kamar yadda take.
ووصفه لكفار
Haka na da sifantawa Annabi kufar Quraishin Ya sifanta masa shine yaƙi.
بيت المقدس. وخروج الملحمة.
Fitan nan na yaƙi kuma bayyana yaƙi kuma.
فتح القسطنطينية.
Shine ya buɗe wannan na kusan daniya. To wannan duk yana daga cikin, shine wani gari ne a cikin Rom. Waɗannan duk yana bayyana waɗannan duk Annabi ya bayyana.
من أشراط الساعة وآيات حلولها وذكر النشر والحشر
Ya daga sharɗan sa a kiyama dai da kuma ayoyin saukar da ya faɗa. Na shirin wal hashri da kuma ambatan nan da za a tashi kiyama.
وأخبار الأبرار
Da labaran nan na makubutan mutane. Da fajirai ya faɗa.
والفجار والجنة والنار وأرصات القيامة.
Da aljanna da wuta da farfajiyar alkiyama idan an je.
وبحسب هذا الفصل
Ya ce to ya isa wannan fasali fa an ya ƙone diwanin mufrad, ya isa wannan mufrad a ce masa littafi daban aka yi masa wannan littafin
أن يكون ديوانا مفردا يشتمل على آخر واحد
wanda ya taru a bisa juz'i ƙwaya ɗaya, a ce masa shi kaɗai littafin wannan abun ba fasalin a ce shi kaɗai an masa littafi guda.
وفيما أشرنا إليه من نكت الأحاديث
Kifayatun, ya ce isuwa ya tabbata a cikin abin da muka yi nuni da shi, dan abin da muka yi nuni da shi ɗin nan an isu da shi daga nukatul ahadisi, daga fa'ida hadisai allati zakarna wanda muka ambace ta.
وأكثرها في الصحيح وعند الأئمة.
Mafi yawan tafi sahi ya zo a cikin Buhari da Muslim ya zo a ciki, kuma ya zo a wajen shugabanni sun faɗi wannan.
Allah saka da ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya.
Fatiha da salatu.
الرحمن الرحيم. ناصر الحق بالحق.
Fatiha da salatu fatiha wa da gashi.
Amin.
Wallahi.
Amin.
Da fatiha. Amin. Fatiha.